Dangane da muhimmancin ka yi addu'a da wannan a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Na manta ban gaya muku ba cewa lokacin da wani bawan Allah ya zo yana ban labari cewa ya fito daga tafiya, daga wani gari zai zo wani gari, daga Gombe ne zai zo Bauchi. Sai ya karanta addu'a ya shiga mota. Yana shiga mota yana tuƙi shi kaɗansa. Can yamma sai ga waɗansu ‘yan Fulani guda biyu a bakin hanya suna ta ɗaga masa hannu, suna ta ɗaga masa hannu, sun matsa sai ya tsaya. Ok, yana cikin zuwa kai ya zo daidai wata kwana sai ya ga maciji, sai ya ƙoƙari ya kauce wa macijin nan, sai ya taka gefen macijin, wutsiyar macijin, sai ya wuce. Sai ga waɗannan Fulanin ya tsare su. Yana tsare su, ai suka tsare shi, sai suka tsare shi, shi kuma sai ya tsaya, sai ya ɗauke su. Suna fara tafiya kawai suka ce mishi, ya ka ɗauke mu? Ce na ɗauke ku, nawa ne kuɗin mu? Ya ce ni kyauta na ɗauke ku, ina za ku je? Shine kawai sai suke ce da shi dangane da muhimmancin ka yi addu'a da wannan a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Na manta ban gaya muku ba cewa lokacin da wani bawan Allah ya zo yana ban labari cewa ya fito daga tafiya, daga wani gari zai zo wani gari, daga Gombe ne zai zo Bauchi. Sai ya karanta addu'a ya shiga mota. Yana shiga mota yana tuƙi shi kaɗansa. Can yamma sai ga waɗansu ‘yan Fulani guda biyu a bakin hanya suna ta ɗaga masa hannu, suna ta ɗaga masa hannu, sun matsa sai ya tsaya. Baka ga macijin nan da ka taka ba? Ya ce ai ban taka ba, na yi ƙoƙari akan in kauce masa. Suka ce amma ka taka masa wutsiya. Ya ce eh, ba da sani na ba ne. Sai suka ce ai babanmu ne, mu aljanu ne. Babanmu ne ya zo wucewa zai ƙetare hanya, kai kuma ka zo ka taka shi. Shi ne muka yo gaba don mu gane yaya halinka yake. Kai kuma cikin sauƙi sai ka tsaya ka ɗauke mu. Muna ta shawara za mu zo mu kife motar ne, saboda mutum yana gamuwa da sharrin shaidanu da yawa. Yana cikin tafiya kaga hatsari ya faru irin wanda za a kasa gane me sanadiyarsa. Duk shaidan suna jawo irin wannan, ko mota ta kama wuta ba a sani ba, a kasa cire kowa a ciki. Duk shaidanu suna wannan. Suka ce mun yi ne mu kifar da motar ne, sai muka ce amma bari mu ga ya kirkin ka yake, sai mu ga ka ɗauke mu kuma ka ce kyauta. To haka yanzu babanmu ne ka karya masa, yanzu duk kafafunsa suna can, yanzu ana ƙoƙarin nemo mai ɗori don a ɗora. Wutsiyar nan da ka taka, kafar babanmu ka taka. Amma tun da dai kai ba mugu ba ne, shikenan sai an jima balam zai daina ganin su.